أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa ka zo don ci gaba da wannan majalisi na mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da rayuwa mai albarka duniya da lahira. Yan uwa, in ba a manta ba, a majalisi da ya gabata muna magana akan abin da ya shafi ƙanƙan da kai wajen bin gaskiya da kuma ƙanƙan da kai wajen mu'amala da bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kawo maganan maluma a wannan gaba, ko maganan Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. To yau ma za mu ɗaura insha Allah ta'ala. Shi dai har yanzu wannan babban malami Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yana bayani kan abin da ya shafi attawadu. Can mun yi magana akan attawadu na abin da ya shafi kankan da kai zuwa ga halittu da sauransu. To kuma a nan malai yana mana bayani akan attawadu liddini wal haqq, ma'ana kankan da kai zuwa ga addini. Yan ce wannan yana kankan da kansa zuwa ga addini, me ake nufi? Wanda shi ma hanya ce ta samun rayuwa mai albarka a duniya, wanda kuma hakan zai gadar da rayuwa mai albarka ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mala yake cewa at-tawadu lid-dini, kankan da kai liddini ga addini, sai ce huwa al-inqiyadu lima jaa bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da ake nufi da at-tawadu lid-dini shine al-inqiyad, shine mutum ya miƙa wuya gaba ɗaya lima jaa bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ma'ana mutum ya miƙa wuyarsa gaba ɗaya ga dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wannan shine at-tawadu lid-din. Ma'ana wal istislamu lahu, sannan kuma al-istislam, ya sakankance gaba ɗaya ga wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kai hatta cin abinci, ya dinga tunani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci, ya yake zama in zai ci abinci, ya yake magana, ya yake mu'amala da mutane, duk wannan abun. Wal iz'anu, da kuma ainihin wato ciratuwa gaba ɗaya. Sai mala ya ce wa zalika bi thalathati ashiya, wannan zai samu ne bi salasati ashiya, da ainihin wato abubuwa guda uku. Idan mutum yana so ya samu ainihin wato at-tawadu lid-din, wanda shine al-inqiyadu lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wal istislamu lahu wal iz'an, to lallai dole ne ya faru da abubuwa guda uku. Al-awwal, abu na farko, alla yu'arida shay'an mimma jaa bihi bi shay'in min al-mu'aradat al-arba'atu as-sariyatu fil alam. Malai ce shine mutum ya zama alla yu'arida shay'an, kar ya yadda yayi karo da wani abu mimma jaa bihi, na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, bi shay'in min al-mu'aradat, da wani abu waɗanda ainihin wato ake amfani da su wajen cin karo, waɗannan abubuwa guda huɗu da suke kasancewa ainihin wato a duniya na yau. Al-musammat, malai yake ce wanda ake ambaton su kaman haka: bil uqul, ainihin wato hankali, wal qiyas, da kuma qiyasi, wal dhauq, da kuma ainihin wato zauqi, was siyasa, da kuma ainihin wato siyasa. Ma'ana duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, idan kana so ka samu rayuwa mai albarka, to ka karɓi wannan abun, ka miƙa wuya, ka sallama zuwa gare shi. Kar ka yadda ka yi karo da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, bil uqul, ko dai ainihin wato da hankalinka, walla qiyas, ko kuma da qiyasi akan abin da ya zo da shi bayan ga nasi ta bayyana, wa dhauq, ko kuma ɗanɗanonka ainihin wato zauƙi, wa siyasa, ko kuma abin da ya shafi ainihin wato siyasa. Kar ka yadda ka mu'amalanci abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da waɗannan abubuwa guda huɗu. Bayani akan wannan shine ainihin wato kamar haka. Fal'ula, ta farko wanda ake kiranta ainihin wato al'akal, mutum ya amfani da kwakwalwarsa.
Malai ce lil munharifina min ahli al-kibr min al mutakallimin. Malai ce wannan wanda suke amfani da shi ne al munharifina, wanda suka karkace suka rabu da hanyar Allah subhanahu wataala, min ahli al-kibr, wanda suke ma'abota ainihin wato girman kai, min al mutakallimina, wanda suke da ainihin wato falsafa, wanda suke da falsafa ainihin wato na zance, suna ga Allah ya ba su fasaha da azanci ainihin wato na zance, suna amfani da wannan wajen cin karo da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, su ba shi wani ma'ana ko su ki karɓansa saboda wannan irin tunanin nasu. Mala ya ce alladhi aradu nususal wahyi bi ma'qulatihim alfasida, waɗanda ai alladhina kenan aradu nususal wahyi, waɗanda ainihin wato suke yin karo, suke ainihin wato gwabzawa da ai nususul wahyi, nassi da ya zo ainihin wato na wahayi, bi ma'qulatihim, da abin da suke kiransa al-ma'qulat alfasida, wato tunani na ƙwaƙwalwa wanda take ainihin wato shirme ne, don bayan da za ka yi ka haɗa ainihin wato tunani na ƙwaƙwalwa da abin da yake kuma ainihin wato na wahayi ne. Wa qalu, har ma zaka suna cewa idza ta'arada al-aqlu wan naqlu qaddamna al-aqla. Yake suna cewa idza ta'arada al-aqlu wan naqla, ma'ana idan aka samu cin karo tsakanin ainihin wato ƙwaƙwalwa wan naqla da abin da aka nakarto, idza ta'arada al-aqlu wan naqlu, afwan, qaddamna al-aql. Suna cewa idan aka samu cin karo tsakanin hankali da kuma nassi, wato ga nassi ya zo ya ce ai abu kaza, sannan wannan abun ya ci karo da tunaninsu na ƙwaƙwalwa, sai ce wai za su gabatar da tunaninsu na ƙwaƙwalwa su watsar da ainihin wato wannan nassi. Suna ce wa azalna naqla, wai sai su watsar da wannan ainihin wato abin da yake na naƙali wanda yake na nassi, imma azlu tafwidin wa imma azlu ta'wilin, ko zai su watsar da shi ta hanyar ainihin wato tafwidi, ce za su yufawwiduna ainihin wato ma'ana, cewa su san ma'anan ba ko na mai kamaka, ko kuma ya zama aya su yi tawilinsa da wani abin da yake ainihin wato ba haka ba. Wannan kuskure ne. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka gan shi wadih, tamkar rana ne lokacin sallan azhar, babu wani abin da ake buƙata na kwane-kwane da sauransu. To amma su ba za su karɓa ba, sai su ce wai za su kaddamar da tunaninsu. Kaga a nan me ya kamata ya zama ya saba? Shari'a ba ta taba saba wa hankali. Don haka kenan duk inda aka ce ga nassi ya zo, to shi ake gabatar da shi akan tunanin ƙwaƙwalwa. Bayan da za ka yi kai tunani bayan ainihin wato ga nassi ya zo. Malamai suna gaya mana cewa la ijtihada ma'a wurudin nas, ba wani ijtihadi matukan ga nassi ya zo. To ya mutum zai kuma ya gabatar da tunaninsa da kwakwalwarsa bayan ga nassi karara? To haka mutum baya samun rayuwa mai albarka sai ya zama ya sallama wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya miƙa wuya, ya ciratu zuwa gare shi gaba ɗaya. Ba zai gabatar da kwakwa a tunaninsa kan wani abin da ya tabbata na abin da ainihin wato wahayi ya zo da shi ba. Wathaniyatu, abu wanda yake ainihin wato na biyu daga cikin ababen da ainihin wato daga cikin ababen da ya zama ainihin wato suke amfani da shi, shine malai yake ce lil mutakabbirina min al muntasibina ila al fiqh. Shine wannan shi kuma yana samuwa ne al mutakabbirin, masu yin girman kai wa nassi, daga cikin wanda suke dangana kansu zuwa ga fiqh, wanda ba za ka taɓa samun mutumin da yake da fiqh, yake da wayewa akan fiqh, sannan kuma ka same shi yana karo da abin da ainihin wato ya zo nassi, ko ainihin wato ya ki ɗaukansa ko ya ki yarda da shi. Wannan bai ma fahimci fiqh ba kenan. Qalu, zaka suna cewa idza ta'arada al-qiyas wal ra'yu wan nusus qaddamna al-qiyas ala an-nas. Zaka suna cewa idan aka samu at-ta'arud, ma'ana aka samu kaman fahimta na cin karo tsakanin qiyasi da ra'ayi da kuma ainihin wato nassi, sai ce qaddamna al-qiyasa ala an-nassi, ce za su gabatar da qiyasi ainihin wato akan wannan nassi. Idan ga nassi karara ya bayyana, to ainihin wato wani kiyasi kuma za a gabatar a kansa? Idan misali an ce haramun ne shan giya, wani kiyasi za a kan wannan? Idan an ce haramun ne yin kaza na abin da yake haram ne, to wani kiyasi za a gabatar? Haramun ne ka ci dukiyan wani ba tare da ainihin wato yardarsa ba, wani kiyasi za a gabatar a kai? Don haka wannan ma yana daga cikin abin da yake kawo matsala, kaga rayuwa ta zama ba ta da albarka. Ba kai ana buƙatar mai rayuwa mai albarka, dole ne a miƙa wuya a sallama zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato ya zo da shi. Walam naltafit ilai, zaka suna ce mu za mu juya ainihin wato mu kalli wata nassi ba matukan ya ci karo da kiyasi ko kuma ainihin wato ra'ayi, za su gabatar da kiyasi. To wannan ma ba daidai ba ne.
Mala ya ce wa thalithatu lil mutakabbirin al munharifina min al muntasibina ila tasawuf wa zuhud, shine waɗanda suke na masu girman kai, al munharifai, wanda suka rabu da hanyar Allah, cikin wanda suke dangana kansu zuwa ga sufanci da kuma ainihin wato zuhudi. Suna cewa fa idza ta'arada indahum az-zawq wal amr, idan ga wani abu na umarni ya zo amma ya saba wa ɗanɗanon su, ma'ana zauƙin su, anan qaddimu dhawqa wal hala lam ya'ba'u bil amr. Anan sai ga sun ce za su gabatar da wannan ainihin wato azzauq da abin da suke so, sannan kuma ba za ma su taɓa kulawa da abin da ainihin wato ya zo na umarni ba. Na ce wannan ya saba kaza, wannan yayi kaza, yayi kaza da sauransu. Wannan duk muna ji yanda zaka je suna faɗan maganganu wanda bai dace ba ka abin da yake ainihin wato nassi. Ga nassi, ba maganan zauku, ce wannan nassin ya saba wa zauku. Babu wani abu zauku wanda zai zama ya fi ƙarfin ainihin wato nassi. Don haka azzauku shi yake bin nas duk lokacin da aka samu ainihin wato nassi. Don haka ba wai nassi ne za a watsar a ɗauki zauku ba, zauku ake watsarwa ainihin wato a ɗauki abin da yake shine ainihin wato nassi, in ana buƙata a samu rayuwa wadda take mai albarka. Sannan warrabi'a, na huɗu kuma, lil mutakabbirin al munharifina min al wilati wal umara al ja'irin, shine kuma abin da yake da alaka da masu girman kai, munharifai, wanda suka rabu da hanyar Allah, min al wulati, na daga ainihin wato shugabanni na mulki, wal umara, da kuma ainihin wato sarakuna, alja'irina, musamman wanda suke ja'irai, wanda ba sa tsoron Allah a cikin al'amuransu. Da haka su idza ta'aradat indahum shari'atu was siyasatu qaddimu siyasata. Su a tsarinsu idan aka samu wani abu ya ci karo na shari'a da siyasarsu, to za ka ga sun ajiye wannan shari'an, sun gabatar da abin da yake ainihin wato na siyasarsu. Wa ya laha min alhalaka, mamakin halakan wanda yake da irin wannan tsari, a ce shugaba ne ko sarki ne ko wani mai matsayi ne, ga shari'a ta zo da matsala kaza amma ta saba wa al'amarinsa ainihin wato na siyasa, sai ya gabata, sai ya ajiye wannan nassin, ya gabatar da abin da zai zama ya favoring ɗinsa ainihin wato na siyasarsa. Wannan ma haramun ne, ba daidai ba ne. Wannan ma yana hana samun rayuwa ainihin wato mai alkhairi. Walam yaltafitu ila hukumi shari'ati, za ga ba sa juyawa zuwa ga hukunci ainihin wato na shari'a. Kawai wannan abin shi za su riƙa, shine daidai ainihin wato a wajensu. Malai ce fa ha'ula'il arba'atu, wa'annan mutane guda huɗu ko masu siffan nan ainihin wato guda huɗu, hum ahlul kibar. Malai ce su ne ma'abota girman kai. Wattawadu at-takhalluf min dhalika kulli. Malai ce abin da ake nufi at-tawadu, kankan da kai zuwa ga gaskiya, shine at-takhallus, mutum ya tsaraita, ya kuɓuta, min zalika kullihi, daga ainihin wato wa'annan abubuwa ainihin wato gaba ɗaya, kamar yadda malaika wannan magana a cikin littafinsa ainihin wato na Madariju As-Salikin, Madariju Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don haka dole a zama da wannan ainihin wato siffa, mutum ya zama mutawadi'an lil haqq, mai kankan da kai ne zuwa ga gaskiya, mutawadi'an liddin, shine bin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi ainihin wato na shari'a. Kar ya yadda ya gabatar da kwakwalwarsa ko kiyasi ko zauƙinsa ko siyasarsa akan abin da ya zama na nassi. Yin haka, a ƙaddamar da al'aql, tunanin ƙwaƙwalwa, ko kuma a gabatar da ainihin wato kiyasi, ko a gabatar da zauku, ko a gabatar da siyasa akan shari'a, wannan yana hana samun rayuwa wacce take ainihin wato mai albarka. Ana ma buƙata mutum ya zama a duk lokacin da ya abu ba daidai ba, sai ga gaskiya ita ce saɓanin wannan abun, to ya rabu da abin da ya aikata, ya dawo ya bi gaskiya. Wannan shine abin da malamai suke karantarwa kuma suke ainihin wato umarni da shi. A matsayin misali, muna da masaniya cewa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana da takarda da ya rubuta zuwa ga Abi Musa al-Ash'ari, wato kataba Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ila Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma fi kitabihi al-mashhur fil qada. Akwai wasiƙa da ya rubuta masa game da hukunce-hukunce. A ciki ya gaya wa Abu Musa al-Ash'ari magana mai kama da maganan nan da na faɗa. Ya ce masa: wala yamna'uka min qada'in qadaita bihi al-yawma faraja'ata fihi nafsaka wa hudita fihi li rushdika an taraja'a fihi al-haqqa.
Fa innal haqqa qadim wala yabtilu al-haqqa shay'un, wa inna muraja'ata al-haqqa khairun min tamadiya fil batil. Sayyidina Umar yake gaya masa cewa wala yamna'aka, wala yamna'aka, kar ka kuskura, ma'ana ya hana ka, ya kai Abu Musa, min qada'in, daga wata hukunci, qadaita bihi al-yawma, da kai hukunci da shi a yau, faraja'ta fihi nafsaka, ka koma ka duba, ka kalli wannan hukuncin a karan kanka, sai ka gano cewa da matsala. Wa hudita fihi li rushdika, Allah ya shiryar da kai zuwa ga abin da yake shine daidai. Ɗazu ka yi hukuncin, yanzu ka zo ka duba ya ga hukuncin nan da kai jiya ba daidai ba ne, ka gane gaskiya. To kar ya hana ka an taraja'a fihi alhaq, ka koma zuwa ga ainihin wato gaskiya, ma'ana ka rabu da abin da kai na hukuncin, ka dawo ka tsaya akan gaskiya. Fa innal haqqa qadimun, ya ce domin shi gaskiya abu ne wanda yake da dadde fa. Wala yubtilu alhaqqa shay'un, babu wani abu da yake rusa ainihin wato gaskiya. Wa inna muraja'atal haqq wa inna muraja'atal haqqa khairun min tamadiya fil batil. Yace ka sani, ka dawo zuwa ga gaskiya yafi kai ta tafiya akan bata. Ma'ana jiya kai hukunci, alƙalai da sauransu, sai ka gano cewa wannan hukuncin akwai matsala a ciki, to ba laifi ba ne ka koma ka yi muraja'a. Wannan yana daga cikin tawadu'i, ka duba cewa wannan abin da na yi hukunci da shin nan fa kuskure ne, don haka kaza shine gaskiya. To ka rusa wannan kuskuren, kai gini akan abin da yake ainihin wato na gaskiya. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Haka aka samu Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yayi ruwaya an abi, daga babansa, kala yake cewa atahu rajulun, wani mutum ya zo wajen ainihin wato babansa, shine Abdullahi dan Mas'ud. Fa kala ya aba Abdurrahman, sai ce ya aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, allimni kalimatin jawami'in nawafi'in. Yake ce masa ya aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, allimni kalimatin, ka sanar da ni ainihin wato wasu kalmomi mana. Allimni kalimat, mana ka sanar da ni ainihin wato wasu ainihin wato kalmomi, jawami, wanda suke gamammu, nawafi, wanda za su zama ainihin wato masu amfani a gare ni. Faqala lahu Abdullahi, sai Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce masa la tushrik bihi shay'an. Farkon kalma da zan gaya maka mai amfani shine ainihin la tushrik bihi shay'a, kar ka hada Allah da kowa ainihin wato wajen bauta. Ma'ana bautanka kar ka hada Allah da wani, domin abin da yake ruguza dan adam ya hana shi albarka gaba ɗaya a rayuwarsa babu kaman shirka. Shine farkon zunubi da aka saba wa Allah subhanahu wataala da shi, shine kuma abin da Allah subhanahu wataala baya gafartawa masa matukan an mutu ainihin wato ana yin shirka. Sai ci gaba da ce masa, bayan ya gaya masa cewa la tushrik bihi shay'an, sai ce wa zulma alquran haythu zala, sannan ka karkata da alqur'ani duk inda alqur'ani ya karkata. Ma'ana duk abin da qur'ani ya nuna maka shine daidai, to ka karkata zuwa ga wannan kuma ka yi aiki da shi, ma'ana kar ka rabu da shi. Duk abin da za ka yi in kana so rayuwarka ta yi albarka, to ka karkata zuwa ga inda Qur'ani ya karkata, ka karkata zuwa ga inda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato ta karkata. Kar ka yadda Qur'ani yayi gabar kai kai yamma, ko yayi dama kai kai hagu. A tawadu shine ka kankan da kai zuwa ga bin gaskiya. Wannan shi zai baka dama na samun rayuwa wanda yake mai albarka a cikin rayuwarka. Sai ce wa man ja'aka bil haqq faqbil minhu. Wa man ja'aka bil haqqi, ya ce duk wanda ya zo maka da gaskiya, faqbil minhu, ka karɓi wannan gaskiyan daga gare shi. Duk wanda ya zo maka da gaskiya, ka karɓa daga gare shi. Wa in kana ba'idan baghidan, ko da ya zama yana nesa da kai, sannan kuma bayan haka baghidan, kana jin haushinsa, kana gaba da shi, to matukan ya zo maka da gaskiya, faqbil minhu, faqbal, ka karɓi ainihin wato wannan gaskiyan. Wa man ja'aka bil batil faraddidhu alai wa in kana habiban qariban. Yace wanda ya zo maka kuma da barna, ya zo maka da ƙarya, ya zo maka da rashin gaskiya, faraddidhu, kamar masa, faraddidhu, kamar faraddidhu alai, kamar masa da ainihin wato wannan ƙaryarsa da rashin gaskiyarsa. Wa in kana habiban qariban, ko da kuwa ya kasance habiban, masoyinka ne, abin ƙaunanka, qariban, na kusa ne da kai, ya ce kar ka yadda ma'ana kamar masa ainihin wato da maganarsa Kamar masa da abin da ainihin wato ya faɗa, kar ka yadda da ita batta ainihin wato ka watsar. Don Allah mu kalli wannan magana na wa'annan bayin Allah ainihin wato na ƙwarai. Ya ce na farko, kar ka yi shirka da Allah subhanahu ta'ala. Ya zo yana masa tambaya. Abu na farko ya ce kar ka kuskura ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Kana buƙatar rayuwa mai albarka, kina buƙatar rayuwa mai albarka, to kar a kuskura a haɗa Allah da wani ainihin wato a wajen bauta. Sannan bayan haka, wa zul ma'al Qur'an haythu zala, ka tafi ka karkata da Alqur'ani duk inda Qur'ani ya karkata, duk inda Qur'ani yayi ya zama kai ma nan ne hanyanka, duk inda Qur'ani ya tafi nan ta zama ita ce ainihin wato matafiyarka, inda Qur'ani ya tsaya ya zama shine matsayarka. Sannan kuma duk wanda ya zo maka da gaskiya, ka karɓi wannan gaskiyan daga wajensa, ko da yana nesa da kai kuma ainihin wato abokin gabanka ne, ka karɓi wannan gaskiyan, shine zaman lafiya. Sannan kuma duk wanda ya zo maka da ɓarna, kamar masa da wannan ɓarnan, kamar masa ainihin wato da ɓarnarsa, kar ka karɓa, kar ka karɓa, kamar masa da ɓarnansa. Wa in kana habiban qariban, ko da ya zama habib, masoyinka ne, qariban kuma ainihin wato na kusa da kai. Shi yasa Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala a cikin Siyaru A'lamin Nubala yana magana akan ainihin wato Imamu Shafi'i, sai ce ya kawo magana cewa wa fi Musnad Shafi'i sama'an akhbarani Abu Hanifa ta Ibnu Simak, ya ce Abu Hanifa ibn Simak ya bashi labari, haddathani Ibnu Abi Dhi'b anil Maqburi an Abi Shuraih, Abu Shuraih ke cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato yana ba da labari kenan, sai yake cewa man qutila lahu qatilun, duk wanda aka kashe masa wani ɗan uwa, fa huwa bi khairin nazarain, to yana da zaɓi guda biyu. Duk wanda aka kashe masa ɗan uwa yana da zaɓi guda biyu, yana ba da wannan labarin. In ahabba akhadha al-aqla, idan yana buƙata akhadha al-aqla, ma'ana sai ya karɓi wato diya, shine al-aql. Wa in ahabba falahu al-qawadu, in kuma yana so sai ai ramako, ma'ana kamar yadda wannan ya kashe na shi ma a kashe shi. Qultu li ibn Abi Zi'ib, yake cewa sai na cewa Ibnu Abi Zi'ib, ata'khudhu bi hadha, yanzu ka karɓi wannan hadisin, kai ma ka yi aiki da wannan hadisin? Fadaraba sadri, ya ce sai ya buge ni a ƙirji, ma'ana fadaraba sadri, sai da ke shi ainihin wato a ƙirji. Wa saha kathiran, yayi wata ƙara da yawa haka mai girma. Wa nala minni, ya ce ya magaya masa magana mara daɗi akan nan. Wa qala, ya ce masa uhaddithuka an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu ta'khudhu bihi, ce ina baka labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kai kuma kana tambaya na zan karɓe shi, zan yi aiki da shi. Na'am, akhudhu bihi, ya ce eh, zan karɓa mana yin aiki da shi. Wa dhalika al-fardu alayya, ya ce wannan shine wajibi a gare ni, wa ala kulli man sami'ahu, kuma akan duk wani wanda ya ji wannan hadisin ma. Inna Allah ikhtara Muhammadan, ya ce ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minan nas, daga cikin mutane, fahadahum bihi, ya shiryar da mutane ta dalilinsa, wa ala yadai, ya shiryar da mutane akan hannunsa. Fa alal khalq, ya ce ya zama wajibi akan dukkan halittu an yattabi'uhu, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta'iina aw dakhirina, ta'iina suna so a matsayin biyayya ko ba sa so a matsayin kin abin da ya zo da shi. La makharaja li muslim min zalik, ya ce duk wani musulmi bai da mafita akan wannan. Kaga ashe hanyar samun rayuwa mai albarka shine mutum ya ciratu ya miƙa wuya ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ka dubi tawadu'i zuwa ga gaskiya a wajen magabata. Za ka karɓi kai ma wannan hadisin, ya gaya masa magana yadda kikirjinsa, ya ce masa gashi gashi ga yadda abubuwan suke. Don haka wajibi ne kar ka kuskura ta kowace hanya daga hanyoyi ya zama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ka ji cewa kai kana ganin wannan maganan bata yi ba, ko wannan maganan bata dace ba, ko wannan maganan bai kamata ba, ko kaza kaza. Baka da wannan ainihin wato tsari a rayuwarka, baka da wannan matsayar. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zaru kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Duk abin da wani zai faɗa na magana, in an ce ga maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to watsar da wancan. Ga abin da manzo Allah ya aikata, a je aikin wancan, ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai baka rayuwa mai albarka a duniya, wanda kuma zai gadar maka da rayuwa mai alkhairi ran da zaka tsayu a gaban Allah subhanahu wataala. Insha Allah ta'ala, saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. A majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.